Azumi wata ne da al'ummar musulmin duniya ke kusanta kansu ga bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tashar Arewa 24 ta yi tanadin shirye-shirye na musamman domin ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakar da al'ummar musulmi a wannan wata mai alfarma.
رمضان كريم.
Salam Ramadan.
يا رمضان يا رمضان يا رمضان، يا رمضان هلي هلالك، يا رمضان حنا صوام.
Shirin da ke kawo muku yadda ake gudanar da ibada a watan Ramadan a ƙasashen ƙetare.
يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان.
Shirin ababen koyi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Karatun Qur'ani kuma muryan shi yana fita, sannan kuma yana yin karatun sallan dare.
Falalar Ramadan domin samun dacewa a wannan wata mai albarka.
Gwargwadon mutanen da ka shayar, gwargwadon ladar da Allah zai baka tasu.
Lalle mun saukar da Alƙur'anin nan a cikin dare mai albarka.
Mata ga ku ga Ramadan domin ilmantar da mata musulmai addininsu.
Suna cikin bashi, wanda yake bashi da shi da bawa ɗaya yake, bashi da 'yancin kansa.
Akushi da rufi domin koyon girke-girke masu sauƙi da gina jiki a lokacin buɗe baki.
Tart shell da kuma kiwi smoothie su ne abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci.
Tashe wasan tada tsumi.
Salamu alaikum matan nagaro ba shawara.
Da kuma shirin tashe domin nishaɗantar da al'ummar musulmin duniya masu magana da harshen Hausa.
يا رمضان يا رمضان.
Nemi dacewa a wannan wata domin samun tsira a gobe ƙiyama. Arewa 24 ta kuce.